Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana aniyarsa na cika alkawarin da ya ɗauka na biyan basussukan da ake bin ƙasar nan. Jami'an tsaro a Zamfara sun ceto ƙarin mutum biyar daga hannun 'yan fashin daji. Daga ƙasashen ƙetare, wani hari ya kashe aƙalla mutum 22 tare da jikkata wasu da dama a birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsu da Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana aniyarsa na cika alkawarin da ya ɗauka na biyan basussukan da ake bin Najeriya. Bayanai sun ce a yanzu gwamnatin Tinubu ta shirya biyan bashin takardun lamunin ƙasashen waje na dala biliyan 500 a watan Yulin shekara ta 2023. Wannan matakin ya nuna yadda gwamnatin ta mayar da hankali kan alhakin kuɗi da kuma jajircewarta na ci gaba da tabbatar da amincin Najeriya a kasuwannin hada-hadar kuɗi ta duniya. Ta hanyar cimma wannan gagarumin biyan basussuka, Najeriya na da burin bunƙasa ƙwarin gwiwar masu zuba jari da kuma ƙarfafa sunanta a matsayin amintacciyar ƙasa mai karɓa da biyan bashi a fagen ƙasa da ƙasa. Rahoto daga ofishin kula da basussuka na DMO na nuna cewa Najeriya na shirin biyan dala biliyan 500 na Eurobond a watan Yulin shekara ta 2023, wadda ya yi daidai da sharuɗan lamunin. Ƙudurin wadda aka samu shekaru 5 da suka gabata a kan kuɗi kashi 60.375. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Gini Bisau domin halartar taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS karo na 63. Shugaban da ya samu rakiyar wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati, kamar yadda sanarwar da mai magana da yawunsa Dele Alake ya bayyana. Taron da za a fara gobe Lahadi ana sa ran za a tattauna batutuwan da suka shafi yankin yammacin Afirka, musamman rahoton zaman taro na 50 da na kwamitin samar da zaman lafiya na ƙungiyar, wadda ya ƙunshi ƙalubalen tsaro da ƙasashen mambobin ke fuskanta. Hakanan akwai rahoton zaman taro na 90 na majalisar ministocin ƙungiyar ta ECOWAS kan harkokin kuɗi da aiwatar da kasuwanci na bai ɗaya a nahiyar Afirka, da kuma rahoto kan halin da ake ciki a Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Gini. Sauran abubuwan da ake sa ran tattauna a yayin taron sun hada da shirin ECOWAS na samar da kuɗin bai ɗaya da dai sauransu. Shugaban dakarun rundunar sojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Hassan Abubakar, ya buƙaci sabbin dakarun sojin da aka yaye da su dukufa tare da mayar da hankali wajen cimma muradun samar da tsaron ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne a lokacin bitar faretin yaye kimanin dakarun soji 1,123 bayan kammala samun horo a makarantar sojoji da ke Kaduna a yau Asabar. Abubakar ya kuma ƙara da cewa za a rarraba dakarun zuwa ɓangarorin rundunar sojin domin ba da gudunmawa wajen samar da tsaron ƙasar ta hanyar daƙile ayyukan ɓata gari. Haka kuma ya buƙaci jami'an sojin da su kasance masu mutuntawa tare da kare haƙƙin 'yan Najeriya na gari, kamar yadda aka ba su horo wajen kare al'ummar ƙasar nan daga dukkanin wata barazana. Jami'an tsaro a jihar Zamfara sun ceto ƙarin mutum biyar daga hannun 'yan fashin daji a yau Asabar bayan an yi garkuwa da su. Kwamandan rundunar hadarin daji, Janar Sani Aban ne ya tabbatarwa da manema labarai kubatar da mutanen waɗanda dukkaninsu mata ne. An ceto su ne daga ƙaramar hukumar Maru da ke jihar, yankin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Adadin ƙari ne akan sama da mutum 60 da rundunar ta ce ta ceto a farmakin da ta ƙaddamar kan 'yan fashin dajin daga jihar Kebbi mai maƙwabtaka zuwa Zamfara cikin kwana 9 da suka gabata. Wani hari da rundunar sojin Sudan ta kai ta sama a birnin Khartoum ya kashe aƙalla mutum 22 tare da jikata wasu da dama. Mata da yara na cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, kamar yadda waɗanda suka shaida lamarin suka bayyana wa BBC. Harin ya sauka a kan gundumar Dar es Salaam da ke tsallaken kogin Nilu ta ɓangaren Khartoum a yau Asabar. Rundunar RSF da sojin ƙasar sun shafe aƙalla wata 2 suna yaƙar juna tun daga watan Afrilu. Wata majiya daga ma'aikatar lafiya da kamfanin labarai na Reuters ya ambato ta ce Mutum 22 ne suka mutu yayin da RSF ke cewa sun kai 30. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai gabanin yi sallama da ku ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Wanda ya cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana aniyarsa na cika alkawarin da ya ɗauka na biyan basussukan da ake bin ƙasar nan. Jami'an tsaro a jihar Zamfara sun ceto ƙarin mutum biyar daga hannun 'yan fashin daji. Daga ƙasashen ƙetar kuwa, wani hari ya kashe aƙalla mutum 22 tare da jikkata wasu da dama a birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Sunana Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi.